Dai gudun abin da zai ja mun fitina ne, kin san halin da mahaifiyata take ciki, kada ɗauko mata magana. Amma ba komai, tunda na ga kin yarda da shi, dan na san cewa ba za ki kai ni mugun wuri ba. Wayan Maryam ne ya ƙara a lokacin, ko bata ɗauka ba ta san cewa ai ɗinta ne akan layi. Cikin kashe murya ta ɗauki wayan nan yake shaida mata cewa ta jira shi zai zo ya kai su gurin bikin. Duk da dai bata gayyace shi ba tun farko. Maryam ta ɗan ƙara kwantar da murya ta ce, Malam, na san cewa baka wani hulɗa da su ne shi yasa ban faɗa maka ba. Ya yi dariya ya ce, wallahi Jibril ne ya faɗa min da zan muka haɗu gidan mai da shi. So ki bani nan da minti 20 zan iso insha Allah. Kayan da su Maryam suka sa yayi bala'in fitar da su sosai, saboda ba wai samun irin materials ɗin ake yi ba a ko ina ba. Don haka sai ya zama wani abin kallo ga jama'a. Tsaf suka fito gaba ɗayansu a lokacin. Safiya sai faman koɗa shigan Maryam take, ita ma Maryam ɗin haka. Jibril ya zo har cikin gidan da kanshi yana faɗa Maryam cewa ta faɗa Safiya yana waje yana jiranta. A daidai lokacin AA ya iso don tafiya da su kamar yadda ya ce zai zo ya kai su ɗin. A lokacin wani ƙanin mijin Anti Dije ya zo don ya kai su. Sai ya tarar da za a kai su, amma Anti Dije sai ta ce ya tsaya ya kai ta ita. A hankali suka fito, sai dai ga motoci nan gurin, zaka ce ko ina gidan bikin ne. Har bakin motar Jibrin Maryam ta raka Sadiya ta dawo. Ta buɗe motar AA ta shiga. AA ɗin ya ɗan waiga kalli inda Maryam take ce, ina ita Safiya ɗin kuma? Tana can a motar Jibrin tare za su tafi, ta faɗa a taƙaice. Wani irin kallo AA ɗin ya yi mata ita Maryam ɗin. Ya ce, kina da hankali kuwa, yarinya ta zo maki biki sai ki bari ta bi wani ƙato? Maganar ya ba Maryam mamaki, ta ce, Jibril fa na ce maka malam. Ya yi tsaki. Maryam, ban zaci har zaki amince da Safiya ta biyu wa'annan da kowa ya san 'yan duniyar yare ba ne ba. Yaran duk gari an kasa gane sana'ar su har zuwa yanzu. Tunda ya fara magana Maryam kallon shi kawai take. Ta ce, haba malam, na faɗa ma cewa ba abin da zai samu Safiyan ko? Ya ɗaga mata hannu ya nuna mata alamar ya isa haka nan. Har suka kai gurin bai ƙara mata magana ba. Gurin ya cika fam da jama'a lokacin har kujeru sun ɗan ƙare daga ciki. Wasu ne suka yi wa su Maryam kwatancen da wasu kujeru a can gaba. A kusa da su daga haddasa Anti Dije suna nan gaba da su. Basu wani daɗe ba aka fara program ɗin inda aka gabatar da amarya da ango. Kujerun wasu 'yan mata da ke ɗan nesa da su kaɗan ta ga ɗan nuno a hankali, ba da wani jima ba ta ga AA ya miƙe zuwa wajen 'yan matan. Zaune take daga inda AA ya bar ta ko za ta ga dawowar shi, sai kawai ta ga tun yana 'yar kuskus da wannan matar da ya je gurin ta har sun kwasa sun fita. Shigowar Joseph tare da Aisha yasa ta ɗan daina kallon hanyar da ta ga AA ɗin ya biya fita. Joseph da Aisha tare da Amina sun shigo cikin wani irin shiga ta alfarma. Dan dai ko maƙiyinsu dole ya yaba ma shigar tasu. Aisha ba kunya tana maƙe da Joseph gam saboda ta bushe fitilar ta ba ta kunya kowa a gurin. 'Yan wasan gidan mai joje na Kwantagora sun fito sun yi wasa, sai wani mawaƙi makwabcin garin Kwantagora daga Kebbi State, garin Yauri, Sani Aliyu ɗan dawo, shi ma ya fito ya yi nashi wasan. Nan masoyan Joseph da baƙin su suka dinga barin kuɗi ga mawaƙa. Da ƙarshe aka ɗan yi traditional show na yaran da ke cikin Kwantagora ɗin. Toron ƙawa, Kambari, Dukawa da Karkari, Fiyo Hausawa da dai sauransu. Wayan Maryam wacce ta kai iya wuya ya yar tsuwa. Alamar sako ya shigo mata, buɗewa ta yi sako ta gani kamar haka. Ki haƙuri please Maryam, ba zan samu mayar da ke gida ba. Ku koma tare da aunty please. Abin da aka rubuta kenan a saƙon. A take Maryam ta fahimci saƙon daga AA masu gani. Wani iri Maryam ta ji a ranta, maganar da ya faɗo mata a rai shine muryar mahaifiyar AA lokacin da suka je gaida ta. Daga haka ta miƙe tsaye daga inda take zaune. Tafiya ta kama cikin tashin hankali take ɗan takawa. Sai muryar Safiya ta ji a gaban ta tana cewa, ban ga motar AA ba a waje Maryam. Dan ajiyar zuciya ta yi don ta riga da ta yi nisa gurin tunani. Tafi take a motar Jibril sai hiran wasannin da aka yi ake, amma ita saman hankalinta bai tare da ita. Abinda zuciya take tambayar ta shine wace ce wannan da AA ya je gurin ta har ta sa shi fita hall din taron ya kuma iya wucewa ya bar Maryam din a gurin. Har suka isa gida hankalin Maryam a tashe yake, gashi suna da aiki sosai dan gobe ne ɗaurin aure, za a yi abinci na reception. Jiki ba ƙwari ba kuzari haka ta daure ta yi aikin cikin ɓacin rai. Tun ba ta walwala ta ɗan saki jikinta don ta ga an fara tambayar ta ko me ya same ta. Shi ko tun fitar su waje da ƙanwar maman da suka haɗu a gurin bikin. Sun kwashi lokaci da ita yana ƙoƙarin fahimtar da ita akan Maryam ɗin. Amma san Labanda ta ƙi fahimtar sai ma ƙoƙarin kiran mahaifiyar shi take yi ta shaida mata cewa bai rabu da yarinyar ba ashe. Hakan yasa ya bar gurin cikin ɓacin rai ba tare da ya tsaya faɗa wa Maryam zai wuce ba. Safiya ko wacce tun dawowar su jiya gurin Friends Day Ta fuskanci ƙawarta tana cikin damuwa, amma bata son a gane. Ita kuma ba wai sun samu lokacin keɓewa da ita ba ne ba. Saboda haka yau da suka gama saka abinci a cikin take away, suka gyara inda suka yi aiki, sai suka yi wanka kafin a tafi wurin ɗaurin aure. Nan da an dawo wuri zai cika ne da jama'a. Bayan sun ɗan shirya, suna zaune ne su biyu a cikin ɗakin Maryam ɗin. Safiya ta ɗan kalli Maryam wacce ta ɗan ƙura wani kwali ido kamar mai karatu. Amma kallo ɗaya zaka mata ka fahimci ba wai kwalin take kallo ba a zahiri. Ta ɗan jima tana kallon Maryam a haka nan tare da tunanin me ke faruwa da Maryam ɗin haka nan wai daga jiya zuwa yau. Ganin ba za ta daina wannan tunanin ba yasa Safiya ta ɗan taɓa Maryam ɗin, wacce ta firgita cikin ɗan firgita. Firgita alamar dawowa daga hayyacinta, sai ta yi ajiyar zuciya tare da sabkewa, wanda hakan ya ƙara sa Safiya ƙara kallonta da kyawu. Ta ko hango tashin hankali a tare da Maryam ɗin. Safiya ta ɗan maraice muryarta ta ce, "Maryam, wai me ke damun ki ne tun jiya? Na fa fahimci kina cikin wani irin yanayi." Kallon Safiya Maryam ta kamar kar ta magana, sai dai kuma ta ce, "Bari Safiya, ina cikin damuwa tun jiya wallahi. Jiya bayan zuwan mu gurin taron nan, sai ya ga tebul ɗin wasu mata da alamar yan uwan shi ne Safiya. Ya ce min yana zuwa, ya tafi wurin su, sun daɗe suna magana da shi, sai suka fita daga cikin hall ɗin ma baki ɗayan su harshe. Ban ƙara ganin shi ba sai text da ya yi min cewa wai in ba anti zuwa gida, bai samu damar dawo da ni gida ba. Shine har zuwa yau ɗin da bai kira ni ba, bai kuma yi min text ba." Dan kuma ta kwashe yadda aka yi lokacin ta je gidansu gaida mahaifiyar tashi. Safiya da ta gama sauraron Maryam ta yi ajiyar zuciya. Ta ɗan riƙo hannun Maryam ɗin ta ce, "Gaskiya Maryam, kina cikin tsaka mai wuya. Amma dai ki haƙuri please, kada ki sa wannan magana a ranki. Ita mahaifiyar shi da take faɗin haka, ɗanta ya fi ki ne? In ban da so, me zaki da shi ma Maryam? Duk inda ake son mace da tsari, kin kai har kin mazarta haka Maryam." Maryam ta ce, "Wallahi Safiya, ina son AA, shi ma kuma yana so na. Matsalar mu dai ita ce mahaifiyar shi yanzu. Don ga yadda na ji kalamun ta san ba ta ra'ayina da shi." Safiya ta ce, "Wallahi Maryam, kamar yadda anti ta ce din da haka nan zaki dage har ki ga iya gudun ruwan shi. Ya ce ya fasa mana idan bai sha mamaki ba, don dama shi ya tare wa mutane wuri." Maryam ta ce, "Ni dai Safiya kin san cewa ba zan nuna mai cewa na ji magana da suka yi da mahaifiyar shi ba, sai in shi ya gwada mu wani alama daga haka. Amma bari mu gani, in har bai kira ba yau to tabbas ci ƙarfin shi kenan. Idan har ba mu gan shi ba yau, tunda kin ce yau ce ranar zuwan shi gurin ki." "Yauwa Safiya, wallahi har na ji dan sanyi, duk da na rasa ma abin yi. Gaskiya na ji daɗin wannan shawarar da kika bani. Har wani ɗan sanyi ya ratsa zuciyata ma." Safiya ta miƙe ta ja jakar kayanta da ta zo da shi, tana ƙoƙarin ciro kayanta domin ta saka. Shiga ta ɗinkin shadda gis na fara ƙale. Sai ɗaukar ido shadda ke irin ɗinkin yan Mali ɗin nan aka yi wa shadda. Agogon shi kawai zai faɗa maka cewa akwai shegun a wurin. Wata hula da ta sha shiga da kayan ya sa mai kyawu da ita, sai kuma wasu takalma 'yan kamfanin Bella ya sa a kafar shi. Ƙamshi dai ba a magana shi, don ya sha turare sun kai kala biyar lokaci guda. Kuɗi ya ɗauko 'yan dubu dubu da 'yan 500 500 sa a kowane aljihun rigar shi. Motar da ya shigo da ita tun da ya zo bai shige ta ba, tana aje. Ita ya shiga zuwa gidan su Kebi inda za a ɗunguma zuwa ɗaurin aure. Jama'a sun cika gurin makil, ana jiran motocin da za a kwashe su. Sauran motocin da ya shigo da su ya sa aka kwaso, aka dinga ɗibar jama'a zuwa gurin. Duk wani abin da shari'a ta tada game da ɗaurin aure an gabatar a lokacin. Joseph da tun da yake bai taɓa zuwa ɗaurin auren musulmai ba sai wannan karan, sai abin ya zama masa sabon al'amari. Ya ji duk abin da ake ya burge shi, don komai a cikin tsari da kwanciyar hankali ake yin shi. Tunanin farko da ya fara yi a ran shi ne, me ke sa musulmai suna kashe auren su da yawa haka? Duk da irin wannan dokoki da ake bi kafin a mallaka maka mace, idan har za a iya tuna yadda ya ji Kebi na hiran abin da ya kashe kan wannan bikin, to bai kamata kalmar saki ya shigo ga auren 'yan musulmai ba. Da ya san cewa musulunci ba ta da bambancin al'ada. Da mai kuɗi da talaka duk abu guda za a yi a gurin auren nasu. Hannun shi ɗan ɗaga ya shafi fuskar shi da yake jin kamar yawan jama'a ya sa shi jin zafi a gurin. Sai a lokacin ya ɗaga kai ya kalli irin yawan al'ummar da aka tara a gurin, wai duk akan auren Kebi wanda ya sani. Jin an ce Fatiha, ya ga kowa na shafa shi ma, ya ga an ya shafa shi ma tare da kowa. Tare da Jibril da Kebi da sauran abokai suka miƙe inda maroƙa suka biyo su can na suka fara zuba musu kuɗi. Gida Anti Dije aka wuce don kwasan kayan abinci da za a yi reception da shi a wani katafaren hotel mai suna Noma Families Motels. Wurin yayi mugun tsaruwa sosai, a nan suka kama guri, don haka duk kusan matasan da suka halarci gurin sun isa Noma Motels ɗin. An ci an sha, komai ya wadatar, jama'a son barka, sai kowa son barka yake a gurin. Sai shirin yin dinners wanda za a yi da ƙarfe 4 na maraicen rana. Maryam da ke takura tun safe tana zallamin shawarar da suka ita da ƙawarta. Sai.
Sai ko ta ji kiran AA ya shigo mata a lokacin, cikin wata kasalalliyar murya yake mata magana da cewa bai sami kiranta ba, ta yi haƙuri, ya ɗan yi tafiya ne zuwa Mariga shi da wani ƙanin mahaifin shi, amma zai zo su tafi gurin Dida da dare zuwa anjima in ya shirya. Bayan sun yi salama da shi, ta kalli inda Safiya take tana mai yin ajiyar zuciya a lokacin. Dan da bai bugo ba ta ɗauka cewa ta yi missing ɗin AA, ta yi missing ɗin AA ɗinta kenan. Wannan dinner ya haɗu sosai don an yi abubuwan da ya kamata a gurin. Maryam da AA ɗinta suka keɓe a wajen gurin wasu flowers da aka shuka a wurin. Ya ɗan kalle ta cikin kulawa yana mai shafa kanshi. Sai a lokacin Maryam ta gano yayi wata 'yar rama a kwanakin nan sosai, da a gaskiya ba haka yake ba da. Gaban ta ya faɗi dam, ta ce a ranta, ko dai saboda fitinan magana auren su ne sa shi ramewa haka. Eh ne dan kawo da shirin da cewa, Maryam, ina fata baki fushi ba jiya da na barki ko? Wallahi wasu 'yan matsaloli ne suka dan sa ni a gaba, shi yasa na dan fita da ni da in je in dawo, sai kuma ban gama da wuri ba. Dan shiru suka lokaci ɗaya, shi ko yana sauraron ta ne. Akwai abin da za ta ce da shi, amma sai kawai ya ga ta yi shiru, ba ta da alamun ma za ta yi magana. Maryam, shirinki wani lokacin na san magana ce kawai. Ki daure ki faɗa min me ke faruwa ne, na ga fuskanki da akwai alamar damuwa a cikinta. Shiru ta kamar ba za ta yi magana ba. Amma kuma sai ta ɗan nisa kaɗan ta ce, Malam, shi akwai maganar mu kuwa ko dai da matsala a ciki? Ita kanta ba san lokacin da wannan magana ya fito mata a baki ba. Shi ko ya sai da ya ɗan razana a ran shi ce, ko dai ne wani ya faɗa Maryam abin da ake ciki ne shi da mahaifiyar shi. A hankali ya kira sunan Maryam ɗin, ta ɗan ɗago kanta ta kalle shi, sai ta kawar da sauri kuma. Ya ce, me kika gani har zaki ce haka? Kai ta ɗan girgiza alamar a'a, babu komai. Maryam, ki daure ki faɗa min don Allah, me kika gani har kika ce haka? Joseph, wanda a lokacin ya ɗan fito waje daga cikin hall ɗin da ake taron, dan ya ɗan amsa call ɗin wani yaron shi da ke kiran shi can wani sabon depot da aka buɗe. Waya yake yi da kuma kamar an ce daga idon shi, sai ya hango AA da Maryam a tsaye a gurin wayannan furen. Suna zuba hirarsu ta soyayya. Kallo guda ya musu ya kau da kansa, yana mai ci gaba da wayan shi. Sai da ya gama wayar da Chukwuma ne har zai koma cikin hall ɗin, sai kuma idon shi ya ƙara sauka inda suke tsaye. A cikin zuciyar shi ya ce, wannan yarinya ita ce har ta isa fira da saurayi haka? Haba, is too early ma. Ya yi tsaki ya shige cikin abin shi don bai iya ganin takaici. Yarinya kamar ustazi amma ta yi abubuwa da bai kamata ba da dama. Ita ce hawan mashin yau kuma har da wani hira. Daidai lokacin da yake ƙoƙarin juya ne idan Maryam ya sauka a gare shi. Inda ta kalla Malam AA ya bi da kallo, sai bayan Joseph ɗin kawai ya gani yana ƙoƙarin shigewa cikin hall ɗin. Maryam, tsakaninmu da ke yanzu ya kamata mu fahimci juna fiye da da. Na alƙawarin ba zan taɓa auren macen da ba ta cikin tsari na ba, ko kuma wacce ba ta da qualities ɗin da nake so daga mace. Ra'ayina ne in auri mace mai sirrin classic a tare da ita, wanda na san cewa ta ɗara duk abin da nake muradi. Ba kowa ne zai iya hangowa abin da nake hangowa ba sai namiji mai irin ra'ayina. So ki faɗa min ra'ayinki a game da ni please, kada kuma ki ji kunya gaya min gaskiyarki. Dai na san ba za ki iya kallo na ki faɗa min kai tsaye mommy kai tsaye ko me ke cikin zuciyarki ba. Maganganu AA ta zuba ma gwamnatin shi don ya ga ya ƙara wa Maryam ɗin ƙarfin son shi, komai wuya kuma komai rintsi. Maryam har mamaki yake ba ta jin yadda ya taƙarƙare yana ƙoƙarin ɓoye mata gaskiya. Gashi ita kuma ta kasa faɗa mishi cewa ta ji maganar mahaifiyar shi a ranar. Yaya ma za ta kalle shi ta ce mai haka, don ta san zai ji mugun nauyin hakan ne. A ƙarshe dai sai cewa ta san aure nufin Allah ne malam, in Allah ya kaddara hakan na kowa farin ciki da haka. Wannan kenan. A zaune yake tsakiyar saman gadon shi, ya yi ɗaiɗaya da wasu takardu yana duba. Abin da ya faɗo mai lokacin sai irin yadda ya ji masu ɗaura auren Kebi na yi wa juna alƙawari. Gyara zaman shi yana mai tuna yadda ya ga ana yawan cewa wai ai wani ya saki matar shi, ko kuma yadda ya ji mutum na alƙawarin cewa ya ɗauki nauyin ci da sha da suturar matar shi, amma daga baya sai ga matan nasa a wahale suna faman shan wahala. Kayan da ke watsa saman gadon shi ya ɗan harhaɗa saboda ya gaji da aikin da yake yi tun ɗazu. Yana shirin shiga bathroom ɗin don ya ɗan watsa ruwa. Yana son zuwa kulofin gurin wani mutum. Wayar shi da ke yashe a gefen fillo ce ta yi ƙara alaman cewa ana kiran shi. Dawa ya ɗauki wayar, namba ya gani. Namba wanda ya kira shi ya gani shi ya sanya shi saurin ɗaga wayan ma. Muryar Abdulsamad ce a cikin wata irin sallama yana cewa, ya kake Joseph? Kana kuma yana cewa bai da kuɗi a wayar shi da zai ishe shi magana da yake sanyi. Amma ga Ibrahim nan da shi zuwa gurin shi, daga haka wayar ta mutu ɗin. Alamun kuɗin nashi sun ƙare kenan. To sai mutum ya kama shi sosai. A ran shi ya ce, me yasa wannan mutumin ke wannan wahalar haka? Dan ya tuna da sanin da ya masa a da sanda suna yara. Manya-manyan shaguna gare shi guda biyu tab da kaya, yana ba da sari da kuma sayarwa cikin farashi mai sauƙi.
Tuna da dattijon ya ce masa yaron shi zai zo gurin shi, bai san koyaushe ba ne ba zai zo, don haka wayar ya ɗauka ya ƙara kiran Abdulsamad ɗin. Nan da ya shaida mai cewa yaron wajen shi ne, ya ce kan cewa yana nan zai zo gurin Joseph ɗin. Sai zuwa safe yaron ya iso inda Joseph ya tura domin a zo da shi. Ibrahim yaro matashi ɗan kimanin shekaru 20 da haihuwa, tabili ne mai riƙon addini. Nan Joseph ya bar shi har zuwa lokacin da zai samu ya sanya shi a cikin sana'ar tashi. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo.